Ina so da Allah duk wanda zai saurare ni ya saurare ni da kunni na basira da insafi da adalci. Sannan kuma mu ba da shawara musamman zuwa ga mutanenmu Ahlus sunna wayanda suke saha ta da'awa. Shawara ta farko shine su dinga tahazibin kalamansu, tsarkake su lokacin da za su saki magana. Idan sahabbai Allah subhanahu wa ta'ala zai hana su amfani da kalma saboda tana ɗaukar ma'ana biyu, mai kyau da mara kyau, ya ce musu: "Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina", ku daina amfani da kalmar ra'ina, wa qulu zurna, ku yi amfani. Amma da kun buɗe ƙofa ta zagi, to wanda ma bai iya karatu ba yana iya shigowa, don yana iya zagi bai iya yin karatu, ba sai an koya ba. Saboda haka muke ba da shawara, ko kun ji an zagi malaman ku, in dai zagi ne wani ya ci mutuncin su, kakka ce bari ni ma in kafa kyamara, wallahi ai ba yadda za a yi, a wallahi sai mun rama. To su masu zagin asali dama abin da suke so a yi zage-zagen a sauka daga layin karatu a koma zage-zagen. Amma da yawa mutanenmu ba su gane, ba su fahimci haka ba. To haka Allah ya ji kan Sheikh Jafar yana cewa mutum ne ka ƙure shi, ka ƙure uban shi, ka ƙure malamin shi, to me ya rage dama in ba ya ɗura a shari'a ba?
Allahu Akbar.
Abin da ya rage kenan, iya abin da ke gurinsa kenan. Kuma mutanenmu ba su gane ba. Kun ga wannan ni'imar da muke ciki a Najeriya ta ba kowa dama ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan damar ta yawa, wannan ta sa kowa yana fitowa, ba maganin ilimi ake ba, maganin zagi ake yi. Don ba sa abu wannan ni'imar nan gaba wallahi za ta gushe, saboda in wasu suka shigo rigar suka zo suna amfani da kalmomin da bala'i zai tashi a ƙasa, yaƙi zai tashi a ƙasa, to ita kuma gwamnati ba za ta zira ido a kunna wa ƙasa wuta ba. Daga ƙarshe dole za ta shigo a ce kowa ma ya tsaya. So waɗanda suke ƙoƙarin su karantar da aƙida mai kyau, su kuma yi bayani a gane aƙidar da take mummuna daga kishiyar mai kyau, babu wanda za su cuci kamar su. A dama mafi yawanci karantarwa suke yi ne? Ai ba karantarwa suke ba yi. To tunda ba karantarwa suke ba, in kun je kun janyo abin da an hana karantarwan, waye ya cutu? Kai da kake karantarwan ko su da ba sa karantarwa? Kaga kai da kake karantarwan kai ka cutu. Wanda dama ba karantarwa yake ba, watakila wani daga kaɗe-kaɗe sai waƙe-waƙe sai raye-raye sai wata munasaba a shekara da ya sa ma kansa, in ta samu ya zo ya taron sa ya gaba, ina ruwan shi? Kaga kai zaka cutu. So muna kiran mutane su fahimci wannan wato ni'ima ɗin. Sannan akwai wani da ya zama wajibi mu jinjina masa, kuma ɗan dirama ne, shine Baban Chinedu. Kullum muna faɗa, ita makarantar mu bambancinta da raguwar makarantu, ba ta saba a ita jin sharrin mutane a bakinta ba. Yawa Allah ce mana ya wasu sama'a rafa'aha wa wada al-mizan, ya ce mana Allah ta daga fil mizan. Allah ya ɗaga sama ya kawo ma'auni ya ajiye, ce kuma kada mu ƙetare ma'auni da Allah ya ajiye. To mun faɗa mun ce yan drama can gurin sun yi ba daidai ba, nan sun kuma dama makasudin da ya sa muke wa'azi ga kowa shine kowa ya gyaru. To ana nan ana nan sai Allah ya kullo da shi, kuma wannan gilashin da yake sawa rafke ke ya ci gaba da rafka gilashin nan, ya ci gaba da rafko musu dalili. Sannan wannan naɗin da yake ya ci gaba da yin kayansa. In Allah ya ga damar taimakon addini, wanda duk baka yi tsammani wa sai ya amfani da shi. Shi Allah haka yake lamarinsa. Kun ga an daɗe ana musariyawu tsakanin malaman da suka karanta comparative da wasu daga cikin wancan ɓangaren, amma hankalinsu bai tashi ba sai da ya kullu, saboda su suna ganin renin wayo ma na ƙarshe. Ya za a ce wanda yake harka kaza?
Shi zai fito yana ƙalubalantar su. Wannan abin da yake yi, wallahi muna masa addu'a kuma muna tare da shi 100%. Yawwa, saboda haka wani zai ce eh dan drama, sai mu ce maka ai nan ba drama yake ba, addini yake ba kariya, kuma kariya a lamba ta ɗaya ta ƙololuwa a janibin haƙƙin Allah shine tauhidi. To a wannan janibin muna tare da shi. Abinda mutane ba su gane ba, annabi ya ce mana ai aure a yayyafa, kuma zan yi alfahari da yawan ku gobe alƙiyama. Wallahi duk 'ya'yan da za a haifa in dai za su mutu da tauhidi babu shirka, duk yadda suke da matsala ta mu'amala a rayuwa, wallahi gobe alkiyama annabi sai ya alfahari da su. A fahimci wannan, a haifi mutum yana shan giya amma bai shirka da Allah, yana tauhidi, wallahi gobe sai annabi ya alfahari da shi. A haifi mutum yana kaza yana kaza, ma dama zai mutu da aƙida mai kyau ta bautawa Allah shi kaɗai bai haɗa kowa, wallahi gobe alƙiyama annabi sai alfahari da shi. Amma a zo a haifi masu muguwar aƙida wacce ta saba abin da annabi yake kai, a zo a haifi ƴan tsubu ko kuwa da waye da waye, duk ba suna daga cikin bala'in ba. Kuma ko kun sani a ma'auni na aƙida, gara su wa'annan da wa'annan da suke zuwa suna hallaka mutane da sunan malanta, to kullum gara wanda ya cuce ka a harkar duniya da wanda ya cuce ka a harkar addini, da wanda ya cuce ka a harkar duniya, in kun je lahira Allah zai hisabi. Saboda haka mu daga wannan majalisi, wannan dalilai da yake kawowa daga littafi mai tsarki, ka gani ni ba sanin littafi mai tsarki ne ba ko? To dole in yadda a wannan ɓangaren shi yana iya yin abin da ni ban iya yi. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri, ya ci gaba da rafka gilashin nan yadda yake, ya ci gaba da rafko musu dalilai sai sun kawo hujja.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya saka mai da alheri. Bayanin da yasa zan yi faɗa abu guda 10 suna da yawan gasken gaske. In lokaci ya bar zan ƙarasa, an ban ƙarasa ba sai gobe. Saboda akwai wasu abubuwa da suke faruwa, kamar yadda na faɗa, cin a ja su zuwa ga aƙida mara kyau. Billahi allazi gara cutar da yan siyasa za su yi su kwashe kuɗin ƙasa, don wa'annan in an je lahira akwai sakamako, wa'annan ko in an je lahira to Allah tarkata zai da wanda aka bi da wa'anda suka bi ya ce a wuta. Shine abin da zai faru. So akwai wasu abubuwa da muke la'akari da su. Shi dai sabiƙa a abu ba ƙarya ba ne, sannan karatu ba ƙarya ba ne. Babu wani mutum a Najeriya da ya isa ya ce wai ni ban san aƙidar Shi'a ba kuma ban fahimce ta ba. Babu. Ba zai taɓa yiwuwa ba mu ɓata lokaci sama da shekara 20 muna karatu akan abu, mu mallaki littattafansu mu tara, wataƙila kai ko littafi ƙwaya ɗaya nasu ba ka da shi, wani littafin ma in ka san sunansa sai dai in mun faɗa za ka ji sunansa a bakinsu. Sannan kuma mutum ya je ya yi ya ce mana wai yanzu wai ana buƙatar wai a haɗa kai da yin Shi'a. A'a, in haɗin kai za a yi akan yadda za a yi ƙasa ta zauna lafiya, bai da alaƙa da addini. Da wanda ma suka ce Allah uku ne, Kiristoci su ma a kira su. Da kun ga Kiristoci kun gan mu kun san cewa to yanzu wata maslaha ce ta ƙasa, ba ta da alaƙa da addini. Amma ba za ka zo ka kira su ba waɗannan mutanen, ka kira mu kuma ka ce wai a zo a yi haɗakar addini. A'a, lana a'maluna wa lakum a'malukum. Kullun ya amalu ala shakilati. To inda aka samu matsala na farko, su ahli sunna Allah ya taimake su, malaman mu magabata na farko, duk abin da ka san yana da alaka da usul na aqida, kafin magabata su gina shi sai da suka nemo masa dalili a Qur'ani da sunna, sannan sai suka gina shi. Wannan yasa babban malamin shi a Kamalul Haidari yake cewa ita aqidar ahli sunna da aka gina ta yadda ka san wani gini aka yi mata da wani irin concrete, ya ce domin aqida ce da take da irtibati Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Kun ga wannan ka'idar da kuke gani?
Ai za ku ga yanzu wasu daga cikin abin da suke yaƙa don su gina tasu aƙidar shine fahimtar magabata ne, saboda sun san cewa aƙidar su ba za ta samu zama ba sai idan sun sa shubuha akan abin da yake da alaƙa da magabata. Ma dama wancan generation ɗin babu shubuha, to maganan ka kawo aƙidar ka ta karɓu da sunan ingantacciyar aƙida, wannan bata mata so ba. Kuma muna gode ma Allah akan haka. Kuma wannan dalilin yasa za ku ga galibin ɓangarori sukan haɗu wani lokaci wajen yaƙar sunna da ahlus sunna. Usul na aƙida a wajen ahlus sunna guda shida ne. Na farko shine al-imanu billahi, na biyu al-imanu bil mala'ika, na uku al-imanu bil kutub, na huɗu al-imanu bil rusul, sannan na biyar sai al-imanu bil yawmil akhir, sannan na shida shine al-imanu bil qadar. Duk abin da ka sani na aqidar mu na sunna, in an maka bayanin sa, to daga wannan usul din ne guda shida, reshe ne na wa'annan. Amma wannan shine asalin usul din aqidar ahlus sunna: imani da Allah, da mala'iku, da littattafai, da manzanni, sannan da rana ta ƙarshe, sannan imani da ƙaddara. Shi yasa hadisi dogo cikin Sahihin Muslim, wanda wayancan mutanen guda biyu suka tashi suka tafi aikin hajji, suka ce sun je ne don su haɗu da wani daga cikin sahabban manzon Allah, ce ma qabila Allahu minhu, Allah ba zai taɓa karɓa ba hatta yu'mina bil qadar, har sai yayi imani da ƙaddara. Thumma qala, sannan sai ya ce haddasani abi, babana ya karantar da ni, yana nufin Umar bin Khattab. Sai kawo hadisin Jibril dogo, bainama nahnu julusun inda Rasulullah isala alaina rajul. Da wayannan usul din suna da ayoyi da yawa, ayoyi guda biyu. Aga laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin albirra kaga man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Da kuma ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala, biyu. Sannan Allah ya ambaci kaddara a cikin ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani, bayani tafsiri. Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawwa walladhi qaddara fa hada. Sannan ya zo halittar ɗan adam ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faja'alnahu nutfatan fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadir. To idan an ci abu rukuni, shine abin da yanzu ba mun faɗa abu shida ba, ka ce ka yi imani da Allah, da mala'iku, da littattafai, da manzanni, da rana ta ƙarshe, sai a mutu a je lahira sai baka yadda da ƙaddara ba. To yadda da imaninka da Allah, da annabawa, da littattafai, da manzanni, da rana ta ƙarshe ba zai ma amfani ba a lahira. Da haka shi rukuni abinda in guda 10 ne kai tafi lahira da tara saura ɗaya, to yanzu rashin zuwa da ɗayan ya lalata tara. Shine bambanci. To ahli sunna wa'annan su ne usul na aqidarsu, wannan su muke kira arkanul iman, rukunnan imani. To da yawan mutane jahilcin su da sanin mecece aqidar Shi'a, ba su san ta ina ne muka fara saɓani da su ba. Ta inda muka fara saɓani da Shi'a, su kuma suna da nasu rukunnan imani wanda a kansa usulul imani iginu. Akwai abin da suke ce masa at-tauhidi. Ɗaya, idan ka ji at-tauhidi za ka ɗauka ko kaɗaita Allah ake nufi. Abin da suke nufi shine kore ma Allah sifar da ahli sunna ke tabbatarwa Allah. Sana abu na biyu annubuwa, imani da annabta. Sannan abu na uku alma'ad, makoma. Sannan akwai na huɗu al'adul ilahi. Sannan na biyar sai al'imama, imamanci. Wa'annan su ne usul na Shi'a guda biyar. To yanzu dan Allah kai mana adalci, mutumin da dama min awwal yawmi ba mu haɗu ba da mu da shi sai da muka saba akan usul na addini, mu muna da shi da shi yana da biyar, dan ma kar a haɗu, sai kuma ka ce a zo a haɗu da shi. Eh, shin mu ne za mu haƙura Mu kama abin da ke yake kai dan a daidaita, ko shi zai haƙura ya dawo kan abin da mu muke kai? Tare da wannan ga su da ayoyi wa kai a Ƙur'ani. Shi kuma nashi in ka ritsa shi, idan zai kawo maka ma ma'anan tauhidi, ka ba shi dama ya kawo shubaha, annabta, makoma, adalcin Allah. In an zo kan imama, to nan za ka samu cewa za a samu matsala. Ali Kashiful Gida'i a littafinsa Asalin Shi'a wa Usuliha, shafi na 58, yake cewa a shi'atu zadu fi arkanil islam rukunan akhar, sai ce wa huwa al-imam. Yace su 'yan Shi'a sun ƙara rukuni na biyar na imani a cikin musulunci, sai ce shine imama. Kulaini wannan kenan. A kun ga asalin kaso 95% duk abin da ahli sunna suke kan shi, to shi a kisiyarsa suke, don ba ma sa son a. To lokacin da muke da rukunnan imani guda shida, su kuma sai suka kishiyanci ahli sunna biyar ne. To dawo ta ɓangaren shika-shikan musulunci. Sanda ahli sunna suke da shika-shikan musulunci biyar, sai su kuma 'yan Shi'a suke da guda shida, don ba ma sa so a haɗu. Hadisi ya zo cikin Usulul Kafi da Kulaini ibuɗe a mujalladi na 2, shafi na 19, ya kawo da Ijlan bin Abi Salih yake: qultu li Abi Abdullahi aw ifni yaddani ala hududul imani, akan hudud na imani. Sai ya ce masa: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Kaga ɗaya kenan ko? Sannan wal iqraru, da kuma yin kirari, bima ja'a bihi min indillahi, wanda duk ya ƙunshi shahadatu an la ilaha illallah. Sannan wa salawatul khamsi biyu, wa ada'uz zakati uku, wa saumar ramadana huɗu, wa hajjul baiti biyar. Sannan sai wa walayatu waliyina wa adawatu aduwina wa dukhul ma'a salihina, aikin haji. Sannan sai abin da suke kira wilaya. To menene ma'anan wilaya da imama? Ahli sunna duk mun sani. Kuma wannan wilaya din da imama din, sai suka kawo wani irin ƙarfi suka bata cewa tana gaba da kalmar shahada. Wannan haka yake. So in baka sani ba, da Allah ka tambayi wanda ya sani. Don haka Allah ya ce maka: fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To shika-shikan musulunci a gurin yan Shi'a, daga yau ka ji, ba biyar ba ne a irin naka kai musulmi, guda shida ne: shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, sai kuma alwulaya. Rukunnan imani a gurinsu guda biyar ne: at-tauhidu, an-nubuwa, al-adl ilahi, sai ainihin wato al-imama. At-tauhidu, annabuwa, al-mi'adi, sannan sai al-adl ilahi, sai al-imama. Tare da duk saɓani da rigima da muke yi da 'yan ɗariƙun nan, wayannan usul ɗin da na faɗa na ce shine tushen aƙidun Ahlus sunna, da mu da su fa ba ma rikici akan wannan ba. Shi yasa in ka ga ɗan ɗariƙa yana cewa gara ɗan Shi'a, ko dai jahilin ɗan ɗariƙa ko kuma munafikin ɗan ɗariƙa. Duk wanda ka ji yana ce maka gara ɗan Shi'a da Ahlus sunna, to kakka raba ɗayan biyu, ko munafikin ɗan ɗariƙa ko jahilin ɗan ɗariƙa. Amma asalan da Shi'a da raguwar musulmi ba ta inda aka haɗu. Wannan na kawo maka asasi na farko daga Zainul Abidina. Suka faɗa suka ce ya ce: inna afdalal baqa'i ma bainar rukun wal maqami, inda yafi ko ina a doron ƙasa shine bainar rukun wal maqam, a can ɗakin Allah. Suka ce walau anna rajulan, da a ce akwai wani mutum, ummira ma ummira Nuhin fi qaumihi alfa sanatin illa 50 ama, da za a raya ka rayu shekara 1000, yasumun nahara, kana azumi da rana, wa yaqumu al-layl, wa yaqumu fi dhalika al-mawdi, sannan ka bauta ma Allah a can gurin, a can kake qiyamul layl, thumma laqiya Allah bi ghairi walayatina lam yanfa'hu dhalika shay'an, sannan a zo lahira baka yi da wannan wulayar ba, to rayuwarka kai shekara 1000 a ɗakin Allah a can kake bauta ba zai ma amfani ba. To menene wilaya, min imama? Kusan abu ɗaya ne.
Al'imama, wannan ya zo cikin Amalis Saduq shafi na 154 da kuma Uyunul Akhbar shafi 270. To menene imama? Akwai mutane guda 12 da yan Shi'a suke da aƙida cewa bayan Annabi ya bar duniya su ya kamata su shugabanci. Sai sahabbai suka zo suka yi taro, sai aka ƙwace, sai aka naɗa Abubakar. Mutum na farko shine Ali bin Abi Talib, na biyu Al-Hasan bin Ali, na uku Al-Husayn bin Ali, na huɗu Zainul Abidin bin Ali bin Husayn, na biyar Al-Baqir, na shida As-Sadiq, na bakwai Al-Kazim, na takwas Ali bin Musa Ar-Rida, na tara Muhammad bin Ali bin Musa Ar-Rida, na 10 shine Al-Hadi, na 11 Al-Askari, na 12 ibnuhu Muhammad bin Al-Hasan, wanda shi 'yan Shi'a suke cewa Mahadi. Kuna ganewa? To hatta fa wajen Mahadin da Ahlus Sunna suka yi imani da shi a littattafai suke jira, wanda Annabi ya bayani, ya fa saba fa da mahadin da 'yan Shi'a ke magana ba, suna da bambanci. Wannan akwai bambanci. Da haka wannan shine wato sababi na farko daga cikin ainihin wato asbab da yasa babu yadda za a yi a haɗu da raguwar musulmi da su. Wadaka in baka sani ba, kai jahili ne, ba kai karatu ba, ko kuma ɗan son zuciya ne. Dalilin da yasa ba za mu yadda ba da sunan haɗuwa a yaudari mutane, dalilin shine tun daga asasi na aƙidar dama ba a tare. Shika-shikan musuluncin su guda shida ne, namu biyar. Rukunnan imanin su guda biyar ne, namu guda shida. Kuma duk sun yi haka ne don su kishiyanci Ahlus Sunna. Namu gasar da dalilai a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah, nasu kuma ba za su iya kare waɗannan ba. Sannan a gurinsu duk wanda kuma bai yarda da cewa waɗannan mutanen guda 12 ba su Allah ya naɗa su za su yi shugabanci bayan Annabi ya bar duniya, to ko su yi maka mu'amala biyu: su yadda hukuncin ka hukuncin munafiki ne, a yi mu'amala da kai ta zahiri a matsayin kamar musulmi munafiki, amma in an je lahira za ka dawwama wuta, ko kuma a'a, hukuncin ka hukuncin ka kafiri ne kai zahiri da bayyane. Wannan shine asasi na farko da ya kamata mutane su sani. To ba mu sani ba, shin idan saboda kati suna cewa la ilaha illallah suna sallah, ai za mu zo yanzu ba abin da yake faruwa a social media ba yana tayarwa da mutane hankali, kafirta mutane. To dan Allah, da kafirta mutane na yanzu da kuma kafirta sahabban Annabi, wanne ya kamata ya fi tayar maka da hankali? In dai saboda kalmar shahada da sallah ne kake jin bai dace ba a ce mu wani kafiri, wa'annan fa kalmar shahada hannun Annabi suka karɓa, sallar kuma Annabi ne fa limamin su. Wa ala ra'asihim, shugabannin wa'annan mutanen fa lamba ta ɗaya Abubakar da Umar. To wayannan mutanen an ce ba a yadda da musuluncin su ba da imanin su. To sai kuma kai yanzu ka ce baka yarda da musuluncin wani da imanin na yanzu, sai wani yana ganin ai ka zaba ba ka son zaman lafiya.